Zafinta wannan shine abin da aka tattauna tsakanin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da kuma foreign minister na Iran a yau. Kamar yadda kuke gani, yau sun zauna kuma sun tattauna a birnin Moscow da ke can ƙasar Rasha. Kuma jim kaɗan bayan wannan zama aka jiyo ƙasar Iran ta kai wa ƙasar America hari. To fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma mu shiga cikin labarin ku da abin ya kaya. To da farko dai, idan ba ku manta ba, bayan harin da ƙasar America ta kai wa ƙasar Iran, a washe garin wannan rana foreign minister na ƙasar Iran ya tafi Moscow domin su zauna da Vladimir Putin. Kuma a wannan zama ne Vladimir Putin ya fito ƙararre ya ce suna neman hanyoyin da za su ci gaba da taimakawa mutanen ƙasar Iran. Kamar yadda kuke ji fa, Vladimir Putin yake cewa wannan harin da ake kai wa ƙasar Iran ba ma shi da tushe, kuma suna yin duk mai yiwuwa wajen ganin hanyoyin da za su taimaka wa mutane da kuma ƙasar Iran. A ƙarshe ce ka gaida min da mutumi na, wato shugaban ƙasar Iran, har ma da supreme leader na Iran. Jim kaɗan ko sai aka ga Iran fa ta kai hari kan US base da ke cikin Qatar. Wannan shine da labarin ya fita kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani, wannan shine ruwan bama da Iran ta aika zuwa US military da ke cikin Qatar. Nan take mutane suka fara alakanta wannan hari da cewa da Vladimir Putin ya zai taimaki Iran, domin sai bayan da aka yi wannan zama sannan Iran ta mayar da harin da aka yi mata tun shekaran jiya. Bari dan ƙara tuna muku, shugaban ƙasar Rasha ya ce a shirye warhead ɗinsa suke na nukiliya domin kare Iran. Kuma ita ma ƙasar America bayan ta kai wa Iran hari ta ce lokacin zaman lafiya ne, saboda ka a sake a retaliating. US base da suke Middle East suna da matuƙar yawa, kuma ƙasar Iran bana tunanin za ta basu. Kun ga fa kenan yanzu ƙasar Iran ta shiga rigima da ƙasar America, wanda Allah ne kaɗai ya san abin da aka tattauna tsakanin foreign minister na ƙasar Iran da kuma Vladimir Putin, domin ba komai za a fito a gaya mana ba. Ala halin dai zuwa yanzu abin da muka samu kenan, da an samu wani sabon abin zan zo in kawo muku, saboda haka ku ci gaba da bibiya.
To fa yanzu yanzu da nake muku bidiyo, ƙasar Iran ta kai hari barikin sojin ƙasar Amerika da ke Iraki da kuma Qatar. Kuma ƙasar Iran ta lashe takobi da ta kashe sojin ƙasar Amerika kimanin 60,000, hankalinta zai kwanta. Ba ta a lokaci barikin sojin da ƙasar Iran ta kai wa hari fa shine barikin soji mafi girma na ƙasar Amerika wanda ke ƙasar Qatar a Middle East ma baki ɗaya. Yanzu dai ƙasar Iran ta rasa magoya baya guda biyu, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙasar Qatar. Domin ƙasar Saudi Arabia sun ce fa wannan harin da ta kai fa ya ƙara saba dokar ƙasashen duniya ta baki. Har ƙasar Qatar ta ce mai tabbata ta kawo hari cikin ƙasar ta. Kuma ƙasar Iran fa clearly ba wai su take so ta kai wa hari ba, barikin take so ta kai wa hari, amma kuma ta harba ai missile din cikin ƙasashen su. A yanzu da nake muku magana, ƙasar Iran fa ta ƙara harba makamai masu linzami fa zuwa ƙasar Iraki. Ba ta fasa ba, har yanzu suna harba makaman ta fa, ko in ce ba mai fa zuwa ƙasar Israel fa cikin Tel Aviv da sauran. Har yanzu dai shugaban ƙasar Amerika wato Donald Trump ya shiga meeting ɗin gaggawa da shi da shugabannin tsaro, wato security chiefs ɗinsu na ƙasar Amerika. Kuma sojin ƙasar Amerika da ke barikin Qatar fa sun tabbatar da cewa fa wannan missile, ko in ce wannan makami mai linzami da ƙasar Iran ta harbo fa, bai yi wa kowa illa ba, babu mutuwa ba, a bai raunin komai ba. Sai kamar da aka saba, kada ku risa da ko Alhaji Abis kuma zai kawo muku sabbin bayanai a tafashe da zafi zafin kuma ingantattu. Kada ku yi da ko Allah samu dace.
Na yi bidiyo kwanakin baya, this 3 days ago, mutane suna zagi na, sun ce muna ƙarya. To wannan da kuke gani a nan su ne makamai da Najeriya suka ajiye, kun su nan. Sannan kuma na gaba su ne na Iran, kun su. Saboda haka idan mutum ya kawo labari, ku ne karyata shi, ko ba haka ba? Ku dinga karyata mutum idan ya kawo labarin abu.